Bismillah.
Salamu alaikum, Maulana. Kamar yadda aka ce Turawa su suka yi abolishing tsarin slavery, tsarin mallaka, tamlik. Kuma Ƙur'ani ya yi bayani mabambanta a wajaje daban-daban, aw ma malakat aymanukum, aw ma malakat aymanukum. Shin Maulana, idan aka samu wasu al'umma da sun ƙididdige bayansu da yadda suke gudanar da transaction na sayan bawa da sai da kuyanga, shin wannan abolition da Turawa ya yi, haramcin yana iya hawa har kan wa'incan, ko wa'innan da suka kiyaye abinsu based on shari'a suna iya sai da kuyanga, kuma mai hali yana iya siya daga ɗaya har zuwa adadin da shari'a ta yadda?
Idan bayan fatawa na aka neme ni tare da kai, za mu tafi. Idan bayan na baka amsa aka kira ni, to zan zo in kama ka mu je tare. Ka yadda? To ga lauya zai bi mu. To alhamdulillah. To a gaskiya, gaskiyar magana guda ɗaya ce. Addinin Musulunci nan malamai sun yi saɓani, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa bawa bawa ne, ba zai ‘yantu ba sai a ɗaya daga cikin hanyoyin da shari'a ta ‘yantar da shi. Idan aka ‘yantar da shi ta wata hanya ba wannan ba, ba ‘yantacce ba ne. Zai ma iya zama al'abdul abik da wancan da shari'a ta yi magana a kansa. Saboda haka bawa bawa ne, wanda ya mallake shi ta wannan hanyar bawa ya mallaka. Ina fatan an fahimta. Wallahu alam. Wasu kuma suna ganin a'a, ai gaskiya za a yi amfani da wannan saboda yana cikin abubuwan da shari'a ta baiwa shugabanni dama su iya gudanar da su a cikin lamarin talakawa, kamar yadda Sayyidina Umar ya ƙi raba ganima, duk da gashi Allah ya raba, amma aka kawo ganiman ƙasan Iraki ya ce ba za a raba ba. In an raba, ‘ya'ya da jikokin wanda ba da su aka je yaƙi ba, ina za su samu su kuma? To kaga a nan suna ganin cewa yana cikin irin wannan abin da shugaba na da yanci, kamar yadda Sayyidina Umar ya ɗauke haddin ma sata gaba ɗaya a zamanul maja'a. To duka irin waɗannan dai, to suna ganin yana cikin waɗannan al'akamu sultaniya ɗin wanda masalih ke sa a duba maslaha a gudanar da su. To in kuma ra'ayi na kake nema, sai mun keɓe. Amma shehinmu ya yi wata magana akan wannan ai bayan ya tabbatar da cewa lalle bayi akwai su kaza kaza, ya ce bai ma kamata mu waiwayi Turawa ba. Turawa marasu kunyan da suka kama ‘'ya'ya, suka kama ‘'ya'ya jiya jiya, suka kama ‘'ya'ya har da malamai da shugabanni da sarakuna, ‘'ya'yan mutane suka zo suka kama, suka kora, suka mai da su bayi, ba da yaƙi ba, ba da fato ba, da kuma wanda yake ma a shari'ance wannan ba hanyar da za su iya zama bayi. Suka mai da su bayi, suka je suka wahalar da su, suka azabtar da su. Kuma a ƙara akan wannan da suke ci gaba da irin wannan bautarwa. Wato abin da mutane ba sani ba, da yawa sun sani. A wajen da yawa daga hukumomi, kaga ban ce individuals ba, hukumomi na Turawa da irin mutanen Afirka da ƙwari da za a fesa ma maganin ƙwari a kashe su saboda wata maslaha, ba mu da bambanci, ko bambancin mu ba yawa. Idan da maslahan su a waje, ba su damu mu ƙare ba don su kwashi arzikin da suke buƙata. Ba mu da kima na ɗan adam wai wanda su suke kira wai ‘yancin ɗan adam kaza kaza kaza, ana rubutawa a takarda dai, lauyoyi ga sunan suna ta wahala da shi, sannan ana faɗi a manabir, amma a aikace wani abu daban ne. A dukan ku kuna ganin videos a America, Amerikar yau. Baƙaƙen fata akwai unguwannin da in suka shiga ba irin mu'amalan zalunci da ta'addanci da jami'an tsaro ba za su iya musu ba, kuma ba abin da zai faru. Ko ba haka ba? Kuma baƙaƙe ake wa wannan, baƙaƙen 'yan Amerika ne, ba baƙin Afirka ba. Baƙi ɗan Amerika, to balle kuma baƙi ɗan Afirka. To me ya kai shi ma? Yasa ni ban ga wani abin sha'awan zuwa a waɗannan wuraren ba. Ni dai Allah bai sa min wannan sha'awan ba wallahi. Mutum ya ta kashe kanshi da ya je wajen da ba ya da kima, ba ya da mutunci, ba a ganin girmansa. Me zai kai ka kai ta wahalar da kanka dan nan? Allah ya kyauta, Allah ya ganar da mu. So ala kulli halin dai a wannan shine. Dan haka sun canza wani kalan bauta da wani kala ne kawai. Akwai wani documentary da aka yi akan Ummal, shine ne ishara ɗazu na Dubai. Ban san, na manta, ina jin Al Jazeera Al-Wasa'iqiyya ne lokacin ina kallon TV suka yi da daɗewa na ya ma'aikata wanda suke gina garin Dubai ya suke rayuwa.
A ƙarƙashin irin bunkers, irin ƙarƙashin ramuka ɗin nan da menene da gidaje da ba a gama ba. In ka ga rayuwar ko a mafi talaucin ƙasashe, ba za ka taɓa hayyala ɗan adam, za ka ɗauka ko dabbobi a Dubai ba za a yi musu wannan mu'amalan ba, za su yi irin wannan rayuwar. Amma su ke irin rayuwar su kenan, da safe su yi wanka, su fito, su je su ci gaba da gina wannan skyscrapers ɗin da sauran manyan ayyuka. Da daddare kuma su koma su je wannan kogunan duwatsun, kogunan kuhuf ɗin gidajen suna rayuwa. Ina fata an fahimta. Shi ma wannan wani kalan bauta ne, abin da 'yan ƙasashen Khalij, har Saudi Arabia na ciki, suke wa ummal, ma'aikata da ake ɗauka da sunan ma'aikaciya hadima a gida, a ƙwace passport ɗinta, a ƙwace tasrihin ikamanta, a sa ta ta signing wani bond wanda bauta ne a hakikansa, bai da wani bambanci da bauta, sai ba a kira shi bauta ba. Kuma a wahalar da ita sai ta aikin awa 15 a rana ko fiye da haka. Ko ba haka?